Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an hana Ganduje shiga ofishin jam'iyyar APC na ƙasa da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni daga babban birnin tarayya Abuja nuna cewa an hana tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shiga ofishin jam'iyyar da ke birnin a yau. Har yanzu ba a fitar da cikakken bayani kan dalilin wannan mataki ba, sai dai lamarin ya kara janyo cece kuce cikin jam'iyyar da ma al'ummar ƙasar baki ɗaya. A wani rahoto kuma ku ji mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta kaji matsalar tsaro daga gwamnatin baya. Duk da haka Ribadu ya ce gwamnatin su tana ƙoƙari ba dare ba rana domin dawo da zaman lafiya a sassan ƙasar da ke fama da rashin zaman lafiya a ƙasashen. Jaridan Vanguard ta rawaito cewa Ribadu ya bayyana hakan ne yayin wani taron tsaro da aka gudanar tare da masu ruwa da tsaki a gidan gwamnatin jihar Benue da ke Makurdi. Daily Post ta rawaito cewa Nuhu Ribadu ya yi ta'aziyya ga al'umman jihar Benue bisa yawan kashe-kashe da kuma hare-hare a jihar. Ya kuma ba su tabbacin cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da aiki tukuru har sai an shawo kan lamarin. Ya ce za mu shawo kan wannan matsala, Najeriya na tare da ku. Ina jajantawa mutanen Benue kuma ina tabbatar muku da cewa wannan lokaci ne mai wahala gare mu gaba ɗaya, amma muna tare da ku 100%. Ribadu ya jaddada cewa Benue na da matuƙar muhimmanci a tsarin tsaron Najeriya, don haka gwamnati za ta kara himma wajen ganin an samu dawwammamen zaman lafiya a yankin. A cewar sa, Benue jiha ce mai matuƙar muhimmanci a Najeriya, dole mu kare ta, mu tabbatar da zaman lafiya. Ya kuma yabawa gwamnan jihar, yana mai cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da goyon bayansa. Nuhu Ribadu ya bayyana cewa dakarun tsaron Najeriya na ƙoƙari, amma ya ba zai yiwu a tura sojoji ko 'yan sanda zuwa kowane kauye ba. Ya ce sojojinmu da jami'an tsaro na ƙoƙari, ba zai yiwu mu tura su kowane lungu da sako ba. Abinda muke buƙata shine haɗin kai daga jama'a da kuma a daina siyasantar da kashe-kashe. Wannan ne zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya. Ribadu ya kara da cewa gwamnati Tinubu ta fara ganin ci gaba a ƙoƙarin da take yi wajen daƙile matsalar tsaro, duk da irin halin da ta gada daga gwamnatin baya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.